Hukumar tace fina-finai ta Kano ta yi martani kan samamen da Hisba take kaiwa gidajen gala. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ARA Digital. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta magantu kan samamen da hukumar Hisba ke kaiwa gidajen gala. Hakan na cikin wata sanarwa da kakakin hukumar tace fina-finai Malam Abdullahi Sani Suleiman ya fitar da maraicen ranar Lahadi. Sanarwar ta ce ƙorafe-ƙorafe da hukumar ke samu daga masu gidajen gala ya yi yawa kan yadda Hisba ke kai samame, wato su kama masu gala ɗin da kayan aikinsu. Sanarwar ta jaddada cewa doka ce ta kafa gidajen gala a ƙarƙashin kula hukumar tace fina-finai, kuma ta ba su damar gudanar da ayyukansu ba tare da cin zarafi ko tsangwama ba. Kuma doka ta sanya wa masu gidajen galar sharuɗa waɗanda in sun karya hukuncinta zai hau kansu. Hakan na cikin manyan dalilan da ya sa aka kafa hukumar tace fina-finai. Wannan da yana zuwa ne yayin da hukumar Hisba ke ci gaba da samamanta na yaƙi da baɗala a wuraren holewa da ke jihar Kano. To sai da al'umma da dama fa sun yi martani akan wannan bayanai da ita hukumar tace fina-finai ta yi, inda wasu daga cikin mutane ke, wasu kuma na cewa Hisba aikin ku yana kyau, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. Wasu kuma suna cewa ita kanta hukumar tace fina-finan kamata a ce tana ƙarƙashin wato hukumar Hisba, domin kuwa aikin Allah ake. To sai dai wasu suna ganin cewar kamar wasu daga cikin 'yan siyasa ne suka siyasantar da al'amarin. Wasu kuma a kalamansu suna nuna cewa wato ya kamata a ce gwamnati ta duba lamarin nan. Jihar Kano jihar ce da take da buƙatar a yi aiki na musulunci. Me yasa har hukuma za ta ba da dama a buɗe gidajen gala ɗin, kuma sannan a ce tunda ana karɓar haraji a hannunsu ba maganar a ce za a gitta su? To kuma dai menene dai fatan mu dai Allah ya kyauta, Allah kuma ya gyara, kuma ya sa a ji tsoron Allah cikin gudanar da dukkanin al'amura. Allah ya kawo tsafta da tarbiyya a jihar ta Kano baki ɗaya. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da ɗumi sa a tashar mu ta ARA Digital.